Ina zaton idan ana maganar tattalin arzikin ƙasa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba. Maganar darajar naira tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a duba. Kuma ra'ayina kowa ya sani, ina ganin cewa shugaban ƙasa ya kamata ya sake duba wannan shawarar da ya ɗauka. Kuma wannan matsayin da babban banki ya ɗauka ya hana mutane su shigo da dalolinsu, wanda zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa. Amma akwai abubuwa da yawa da shugaban ƙasa yake yi. Akwai gyara a cikin harkar kuɗin gwamnati, akwai bincike da tabbatar da cewa a daina rashawa da almundahana, akwai gyara da yake yi a harkar mai da kamfanin mai, akwai yaƙi da ake da Boko Haram, akwai abubuwa da yawa da suke yi masu kyau waɗanda za su taimaka wa tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin yana da cutarwa, kuma muna ganin cewa a hankali can da sauran abubuwan suna tafiya daidai, wannan ma za a zo a fahimta cewa akwai wahala, amma wannan hanyar da suka ɗauka ba za ta kawo sauƙi ba idan an daɗe, gara an yi gyara. Wannan shine kaɗai shawara da za mu bayar, amma abin da ke tsakaninmu da gwamnati addu'a da taimako da goyon baya akan dukkan matsayin da suka ɗauka. Ai kamar yadda nake faɗa, ita gwamnatin nan akwai abubuwa da yawa da suke yi wanda yake daidai. Kuma ya kamata a gode musu kuma a yaba musu. Kuma abubuwan da suka lalace kafin shugaban ƙasa ya zo suna da yawa. Faɗuwar darajar mai ba shi ya kawo ba. Rashin kuɗi a gwamnati da satanan da aka yi gaba ɗaya ba shi ya kawo ba, gyara yake yi. Shi yasa kullum ya kamata a goya musu baya. Amma cikin goyon bayan gwamnati da taimakonta akwai faɗa musu gaskiya. Idan shugabanni suka ce dan saboda shugaban ƙasa ya yi magana, saboda haka ko mai ya faɗa daidai ne, ba sansa suke yi ba. Abin da ya daidai a yaba masa. Abin da ake ganin akwai saɓanin ra'ayi, musamman tun da wannan ba son zuciya ba ne, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ce. In akwai saɓanin fahimta sai mu faɗi saɓanin fahimtar mu. Muna tattaunawa da shi da ministocinsa, 'yan Najeriya suna magana har a zo a samu fahimtar menene amfaninsa ya fi illarsa ga tattalin arzikin ƙasa. Su ya kamata su saurari shawara, kada su tsaya akan matsayi ɗaya su ce sun ɗauki matsayi ba za su canza ba. Mu kuma ya kamata mu gode musu akan abin da suke na gari.